Wasu fitattu na ƙoƙarin raba Najeriya, in ji Sarkin Musulmi. Sarkin Musulmi mai alfarma Muhammad Sa'ad Abubakar ya yi zargin cewa wasu fitattun 'yan ƙasar da suke da yaƙinin cewar za su juya ta yadda suke so na ƙoƙarin ganin darewarta domin biyan buƙatun kansu. Abubakar ya buƙaci hukumomin ƙasar da su tashi tsaye wajen ganin an dawo da martaban Najeriya, saboda abin da ya kira illar waɗannan mutane da ba sa buƙatar ƙasar da alheri. Sarkin Musulmin ya ce waɗannan mutane na taka rawa sosai wajen ganin Najeriya ta rabe. Saboda haka suna da nauyin da ya rataya a kansu na tashi tsaye domin ƙalubalantar su. Basaraken ya ce yana da muhimmanci talakawa su fahimci cewar suna da rawar da za su taka, saboda nauyin da ya rataya kansu, domin babu wanda ya isa ya sa su su yi abin da bai dace ba. Isa Sani Randawa, sashen Hausa na Randawa Media Concept.